Wa sallama ala sayyidina Muhammadin fatihil khatimi wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa lam yastati fa bi lisanihi, wa lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika adhafu al-iman. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan ɗan takaitaccen saƙo ne, takaitaccen bidiyo ne da ke so in yi na haskawa duniya abin da masana wanda Allah tabaraka haska musu, wato rayuwar duniya da take yanzu da kuma yadda za a daƙile ta'addanci a duniya gaba ɗaya. Wanda yadda za a daƙile ta'addanci a duniya gaba ɗaya kowa ya sani, ta'addanci, babban ta'addancin da ke faruwa a duniya wahabiyawa ne suke yi, ko in ce lakurawan suna sun fi gane wannan sunan, ya fi musu daɗi. Alhamdulillahi, daman Shehu Ibrahim yana cewa wa izmaratan ukhra tarawna al'ajaba, da sannu da sannu wata rana za a ga abun mamaki. Kuma duk abin da ya farko, duk abin da ya farko zai ƙarshe. Lakurawa sunna wahabiyya sun addabi duniya, ko ta ina ta'addanci suke yi, wanda kowa ya san wannan abun, amma kuma ba a iya daƙile su, ba a iya gano su ba. Amma yanzu Allah Tabaraka wa ta'ala, daman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce addu'a usayful mu'min, addu'a ita ce takobin mumini. Babu wani abin da ya kai addu'a duk duniya gaba ɗaya. Bayan Allah sufaye sun kafa daulolin musulunci, sun yaɗa addinin musulunci a duniya gaba ɗaya. Allah ya saka musu alkhairi iyayenmu. Duk duniya, duk wata daula da ganin musulunci sufaye ne suka yaɗa ta, suka kafa ta. Sai wayannan yan ƙwace wahabiyya kenan, lakurawan sunna, suka yi ta kwacewa tun daga dan Abdul Wahabi ya zo a yaƙi mutane, a kashe, a yi ta'addanci, a kashe, a yi ta'addanci, a ƙwace mulki, a ƙwace gwamnati, a ƙwace, a toce musulmi ba musulmai ba ne, a yanka yan uwa musulmi, malamai da shehunnai, waliyai, autadu, nuqaba, unujaba'u, abdalu, agawasu, kaf a yanka su. Sai a ce wai jihadi ake yi. In aka yi magana kan su daina zage-zagen mutane da cin mutunci da tayar da hankalin al'umma da ta'addanci da suke da sunan addini da sunan jihadi, sai su ce ana yaƙi da tauhidi. Su suna karanta tauhidi ne. To manzala salama mu ya gaya mana cewa tauhidin su ba na musulunci ba ne. To alhamdulillah dai yanzu gwamnatoci, shugabannin ƙasashe sun fara ganewa. Allah ya saka wa shugaban ƙasar Nijar da alheri, Abdulrahman Tchiani. Shi ya fara fahimtar illan wa'innan mutane a shugabannin ƙasashen da muke da shi Afirka. Abdulrahman Tchiani ya ce to shi ya daƙile wata ƙungiyar wahabiyanci a ƙasarsa. Duk wa'azin da suke soki mutane, su kafirta musulmi da zage-zage da zubar da jinin al'umma musulmai, ya dakatar da shi. Shi yasa za ga wancan ɗan iskan Ibn Hazm ɗin nan yanzu ya kaga ya mutu. Yan iskan da suke Nijar duk Allah ya kashe su. Wanda ya biyo bayansa shine mai girma Alhaji Ibrahim Traore, Allah ya saka mai da alkhairi, shugaban ƙasar Burkina Faso. Shi kan ma yayi kankat ne yi. Abin da ya shine ita wannan ƙungiyar ta'addanci da take fitowa daga Saudi Arabia ɗin, take zuwa tana yaudarar mutane, tana gina musu masallatai da makarantu, a ɗauke su a karantar da su aƙidar ƙiyayyen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da faɗa da musulmi. Wallahi abin da suke koyarwa kenan, na rantse da zatin Allah abin da suke koyarwa kenan. Kuma in sun isa su fito su ce wallahi tallahi ba shi suke koyarwa ba. Wallahi tallahi jami'an da wahabiyawa suke zuwa a Saudiya dan su je su yi karatu, ba a barin su karanta littattafan Malikiya, ba sa karanta Shafi'iyya, ba sa karanta Hanbaliya, ba sa karanta Hanafiya, ba sa karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi na ƙwarai, sai dai littattafan da dan Abdulwahab ya killace da mabiyansa suka ce wannan shine kadai musulunci, shine kadai addini, a yi jihadi, a zubar da jini, a sa bom a jiki, a aje a tayar, a ce an yi jihadi ne, a yi ta'addanci, a ƙwace wa mutane dukiya, a kama su kamar da Lakurawa suke yi, a kama su a ce su cire zakka, kowane lokaci su cire ma zakka. To wannan shine ake koya musu, amma suna shigar da abin a hankali a hankali a hankali a hankali ne. Wannan dan Daura ɗinan da ya gudu ya koma Kano, wanda suka aka kashe shi yana sallah cewa ya jihadi, su ne first class ɗin kawo wannan aƙidan a Najeriya. Su ne kuma su suka ɗauki gilan yaɗa ta Afirka da shi Da mataccen Zaria, wannan babban malamin su shedanin nan matacce na Zaria, da shi ma matacce wanda ƴan wasu suka kashe shi saboda yana sai juya musu baya. To Ibrahim Traore ya gane su, ya ce ya stopin ɗinsu. Ba kar wasu Saudiya ta ce za ta zo gina musu masallaci, akan gina masallaci su gina musu ma'aikata, a samu aiki, a gina masallacin tukunna. Masallaci yana buƙatan abinci, yana buƙatan komai, ba a yi masa ba. Sannan kuma a zo a ce za a gina masa masallaci kuma a yi ta yaɗa kafirta musulmi da ta'addanci a cikin gari. Wannan ba alheri ba ne. Allah ya saka ma Ibrahim Traore da alkhairi. Sannan shugaban ƙasar Tanzania shi ma Allah ya saka ma da alkhairi. Hakan da ko Hichilema, Allah ya saka alkhairi. Shi ma ya ce duk wata ƙungiyar Wahabiyya, Izala, ya dakatar da ita a ƙasarsa. To Najeriya gare ki, daga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya dakatar da wannan wahabiyancin, wannan lakurancin sunna a Najeriya, wallahi kaga 'yan Boko Haram sun mutu, ISIS sun mutu, ISWAP sun mutu, lakurawan sunna sun mutu, lakurawan cikin gari sun mutu, masu ɗangalalun wandon cikin gari da sunna da sunan cewa Ahlus sunna amma hali Lakurawa ne, wallahi duk Allah ya karya su. Kuma komai a ce to kowa ya zo, ga gwamnati ta sa doka a karantar da littattafan fiqihu da littattafan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ingantattu, ba littafin wani malami ba. A karantar da mutane Qur'ani da tafsiri kaza. Wallahi wallahi malam, da fitina ya ƙare. Mutum shi bai iya alwala ba, mutum bai iya alwala ba, bai iya tsarki ba in yayi fitsari, bai iya sallah ba, bai san farillar sallah, sunna, musabbin, fusida, musliha, qabli ba, da duk bai sani ba. Amma a ce wai a zo akan shi tauhidi, laya kaza shirka ne, su wani mushrikai ne, wani yan bidiya ne, shi yake tada fitina a ƙasa, a bayan ƙasa gaba ɗaya. Saboda haka muna kira ga shugabannin sauran shugabannin duniya gaba ɗaya da Afirka, lalle su koyi koyi da wa'annan zaratan bayin Allah guda uku nan: Ibrahim Traore, Abdulrahman Tchiani, shugaban ƙasar Tanzania Hakainde, shi ma duk su yi koyi da shi, Hichilema, su yi koyi da su, insha Allahu ƙasar za ta zauna lafiya. Amma alhamdulillahi akwai shugaban ƙasa mai jiran gado 2020, 2031, shine wanda muke masa wannan kyakkyawan zato din, shugaban ƙasan, ai gwamnan jihar Neja, Allah ya saka mai da alkhairi. Bago, Allah ya saka masa alkhairi. Saboda haka ya fara ɗaukan samfur kuma ba gudu ba ja da baya, ya dakatar duk wani balakure da zai zo ya tada hankali, ya zagi mutane a ko a media ko a masallaci, ya wura loudspeaker ya kafirta musulmi, ya tada ta'addanci, ya kawo fitina a cikin al'umma. Allah tabaraka ya ƙara karya su, shi kuma Allah taimake shi dukkan magoya bayansa. Saboda haka gare ku shugabannin Najeriya da arewacin Najeriya, gwamnoni da shugabannin ƙasa, lallai a ɗauki mataki da gaugawa, za a yi maganin ta'addanci. Wannan shine kawai. A da kuna cewa an hana karantar da lakuranci, kun ga littafin Kitabu Tauhid na Ibn Taymiyyah na dan Abdul Wahhab nan, ku ce kar wani dan iska ya sake sawa. Usulu Thalasa, kar wani ya sake karanta. Duk ta'addancin yana cikin wayannan. Duk mafi yawa, ban duka, cikin kashi 100, 90 yana cikin wayannan. Ta'addanci yana cikin aqidatul wahabiyya ɗin nan. Wannan littafin tauhidin nan, Kitabu Tauhid na dan Abdul Wahhab, da tafan Ibn Taymiyyah da suke karanta da wani abu. Saboda kuna cewa an hana shi, a sa doka na wa'azi, wallahi Najeriya ta zama lafiya sumul lubi. Kar ku da wani barazana. Kaga yanzu ana kakan siyasa, suna muku ƙwaya nawa ne, wallahi ba su kai cikin roƙa ba. Allah, ba su kai cikin roƙa ba wahabiya wannan. Allah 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 Allah, masu wani aƙida ba su kai cikin roƙa ba. Mabiyansu ne kai wurr ake bin su, ba a san kan abun ba. Amma da an sa doka, kowa za a gane shi, za a haska shi. Allah tabaraka ya kiyaye mu, kiyaye mana imanin mu. Allah ya ƙara masa annabi Muhammadu, Allah ya sa cika da imani, Allah ka ƙara mana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah tabaraka ya ba mu dacewa. Wannan kawai a taƙaice takaitaccen sako ne saboda highlighting din duniya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kullum bi amin wa tabikir. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.